Tamu Najeriya a wannan sati akwai wani abin da ya ɗauki hankalin mutane kusan kowa da kowa, musamman dai mu musulmi, saboda in an taɓa wani abu na addinin mu muna jin zafi, muna shiga damuwa da ɓacin rai. Mutane suna ta comment, suna ta faɗan abin da suka gani. Hoton wata mata da aka nuna a wani ƙauye da dogon hijabi kamar hijabin matan kirki, kuma da hijabai matan da suke tare da ita majoratin su mafi rinjaye duk da hijabai, da dogon layi da maza da mata. Tana wani abu sai ta kira mace ta fito da ita, sai ta rinka yi mata wasu abubuwa, tana duddukan wannan kirjinta, ta daki goshinta, ta daki cikinta, ta soke ta haka. In ta yi ta faɗi wasu abubuwa da surkulle, tana faɗan wasu kalmomi na kafirci, kuma tana ambatan Allah. Wasu kuma zaka ji suna la haula wala quwwata illa billah kaza da sauransu. Sai kaga mace ta faɗi, ta zo ta ce tana wata tana so ta ɗauki ciki, ta ce eh shekarar ki nawa da aure kaza, baki da ciki, to za a baki ciki, za a yi kaza, zo ki gani. Tana cikin tafiya ta juyo, sai ta yi mata wani bokanci haka, wani magic abu, kaf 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 kaf, ta tattaba ta, ta tattaba ta, sai ta yi wani abu, sai ga mutane suna faɗuwa. To a nan gurin abin da yasa muka yi sa concern akai, duk abin da aka zo da sifar addini, sura ta addini, kama na addini, to ya kamata malamai su yi bayanin wannan abin addini ne ko ba addini ba ne, don kada a rudar da mutane, saboda sun yi shiga na addini amma kamar ba musulma ba ce, ko kamar wata ƙabila ce, kamar dai wata kutungwila ce aka kissa, ko wata illa ce ake so a yi musulunci da musulmai, ko kuma halakar da mutane, da kuma neman kuɗi a wajen mutane, da kuma ƙoƙarin promoting tsafi, da kuma cutar da waɗanda suke masu ƙaramin ilimi. Ba mamaki in ba a yi magana ba a yi ta binta tana karɓan kuɗin mutane. Na farko dai abin da wannan mata take ba addini ba ne, kuma akwai cutar da addini a ciki, saboda akwai kalmomin da take faɗa ba na musulunci ba ne. Sai muka kasa gane me ake so a yi. To wani abun ne, kun san ƙasar nan kullum ana bullo da abubuwa da yawa na fusatar da Allah. So muna kira ga hukuma a nemi wannan mata, a zaunar da ita, ta yi bayanin me take yi, sannan a haɗa ta da masana masu ilimi, ta yi bayanin a gaban masu ilimi, ta tabbatar da abin da take kuma a ina ta karanta, kuma wa yake wannan abin. Idan ba haka ba, za ta iya sabbaba wata fitina a cikin wannan.